Ka gaya mana suna da matsayinka wurin shi Sheikh Khalifa Zaria, sannan kuma me ke faruwa da Sheikh ko kuma me ya faru?
Farko dai sunana Muhammadu Nafsu Zakiya. Ni kuma ɗa ne wajen shi Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir Zaria. Na ke faruwa da shi shine an muridinsa ya zo wajensa, ya zo yana gaya masa cewa yana da wani oga a wajen aikinsa. Ya ce yana buƙatar addu'a, akwai al'amari da za su aiwatar, Allah ya ba su sa'a. Da ya zo sai wannan muridi ya kira shi ogan nashi a waya, dama shi ma soja ne. Sai ya kira ogan shi a waya, bayan ya kira shi sai ya ba ma malam suka gaisa. Sai wannan oga sai yake ce ma malam, malam ya musu addu'a, suna da babban aiki da za su aiwatar, Allah ya ba su sa'a. Ba tare da ya gaya ma shi shek ga abin da za su yi ba. Sai ya ce to a turo account number zai sa abin sadaka. Bayan sun gama wayan kenan, sai shi wannan muridin nasa sai ya ɗauka account number na shayi sai ya tura mashi ogan nashi kenan. Bayan ya tura, sai aka tura naira miliyan 2 a cikin account ɗin. To bayan kwana 2 sai aka rufe account.
Na shi
Dan shehi bai ma san an rufe account ba, sai ya tura a je a ciro mishi kuɗi ne, sai aka ce an rufe. Sai suka tashi suka je bank domin su gyara. Sai ake cewa ai wannan matsala daga EFCC ne, dole sai ya je can Abuja. Rana suka tafi wata rana, ranar Alhamis kenan da asubahi, an fito sallan asuba suka tafi Abuja. Can sun shiga wajen su hukumar EFCC din, sun gama sun yi bayani, sun yi musu bayani ga shi abubuwan da ya faru. Suka ce musu ai akan miliyan 2 nan ne da ya shiga account ɗin shi, shi ne ya sa aka rufe wannan account ɗin. Musu bayani ga yadda miliyan 2 ya samu, kamar yadda na maka bayani. Musu bayani sai suka ce to shi kenan. To ana zaune sai ga sojoji sun zo, su kuma suna zuwa sai suka ce ai akwai binciken da suke so su yi, suna so su yi ma shehi bincike su ma kuma, amma ba a nan za a yi ba, za a tafi wajensu ne sannan a yi binciken. Sai suka ce ba zai wuce awa 3 ba. Kenan yau sati 3 da kwana 4.
Kuma da shi shehi kadai suka wuce ba tare da kowa ba?
Tabbas sun ɗauki shehi, a akwai ɗansa da aka takura aka ce sai an tafi da shi.
Na'am. Yayanka kenan ko ƙaninka?
Yayana kenan, sunansa Ibrahim.
Na'am.
To aka takura, daga ƙarshe dai sai suka ɗauke shi, suka ɗauka tare da shi. Bayan sun ɗauke shi sun yi nisa, sai suka tsaya, sai suka ajiye shi, suka saukar da shi.
Na'am.
Sai suka tafi da shi.
To yanzu sojojin kun gano na wani bariki ne ko na wani gari ne ko kuma 'yan ina ne?
Gaskiya eh to ni ban san wannan lamari ba, ban gano ba, kuma ban ma bincika in ji kowane daga wani bariki suke ba, amma dai a Abuja suka zo a can ofishin.
Yanzu babu wani labari tun ɗaukarsa?
Tun ɗaukansa so ɗaya suka bari aka waya da shi, ranar da ya cika sati ɗaya a hannunsu, ranar suka yi wa aka geba suka ba shi waya ya kira.
To tun wannan lokaci har yanzu babu wani bayani kenan, sati 2 kenan yanzu ba ƙara jin ɗuriyar shi ba.
Lokacin da sati 2 ya ƙara ƙaruwa a kai, ba mu ji muryan shi ba.
To a iya cewa shi shehi ma bai san wannan soja ba, muridin nan kenan kawai ya san shi?
Shi ma ai muridin kaga soja ne, shi muridin ya saba da shi, ba sabuwan yanzu ba ne, shekaru
da soja ne shi ma muridin.
Shi ma soja ne.
To wannan yanzu abin da kuka gano, addu'an nan na aikin da suka ce suna son a yi masa addu'a su yi, a aikin me suka so su yi yunkurin yi da ya zama laifi?
To shi ne da aka je da sojojin, bayani dai yana ta fitowa, ake cewa to ai su wannan shi musamman ma dai daga account ɗin da aka turo kuɗin.
Yana daga cikin wanda suka so su yi juyin mulki a watannin baya. A watannin baya da suka wuce wanda ba su samu nasara ba.
To yanzu wani hali kuke ciki, kuma menene kila buƙatar ku ga hukumomi? Kuma akwai wakilan ku idon ku a gwamnati tun kama daga 'yan majalisar jihohi a Zaria, 'yan majalisar tarayya, kakakin majalisar ƙasa ma ɗan Zaria ne kuma basarake ne, akwai gwamna a Kaduna. Kun yi yunkurin bibiya ko kuma masarauta ku sanar da ita ga halin da kuke ciki don ba wani yunkuri da aka yi na taimakekeniya domin kawo ɗauki, ko a sanar da ku wani update, wani ya je ziyara cikin waɗannan wakilan ku don kusan halin da kuke ciki kuma kanku?
Eh, duk wannan magana da kake, hanyoyi duk ba wanda ba mu bi ba. Shekaran jiyan can ma an je an samu Sarkin Zazzau. Ƙungiyoyin malamai na Zaria da 'yan ɗariƙo da wasu kuma 'yan izala a ciki. An je an samu sarki da kuma wasu daga cikin 'ya'yan shehin, an je an samu sarki, an ƙara jaddada masa, kuma sarki yana iya bakin ƙoƙarin shi. Haka zalika shi ma gwamnan Kaduna, kamar yadda ka sani, shi ma a tun farkon abun na ɗanye-ɗanye, shi ma an je wajensa. Har a lokacin yake ce mana ba zai ƙara kwana 5 ma a wajen ba.
Kamar ma izala da ɗariƙa duk a dunkule domin a nan Zaria domin ganin cewa an samu nasarar shi shehi ya dawo.
Eh, wannan tabbas haka yake, haka yake.
To amma yanzu a iya cewa kuna cikin wani babban damuwa kenan.
Eh, gaskiya dole ne ana cikin babban damuwa, saboda mutum kamar shi ba yaro ba, dattijo ya kai shekara 75 kan ya tafi tun da riga ɗaya da takalmi ɗaya, hula ɗaya, sati 3. Duk abin da za a ce mana in ba mun gan shi ba ne, hankalinmu ba zai kwanta ba.